Ni fa ba 'yan Kannywood ba ne sanadiyyar ɗaukaka ta ba, cewar Alhikima. Rikici ya ɓarke bayan da wani ya zagi Professor Gwarzo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke ta trending na wannan shahararrun mai ba da magungunan nan, wato Abdullahi Alhikima, inda aka gudanar da hira da shi a jiya a wannan talk show ɗin nan, ko kuma dai in ce a gidan TV na IB Exclusive, inda dai suka gudanar da hira, inda har ta kai ta kawo ake tambayar sa su waye sanadiyar ɗaukakar sa, ko kuma dai ana ganin tamkar fa 'yan Kannywood ne sanadiyar ɗaukakar sa, inda yake bayyana cewar fa shi gaskiya ba 'yan Kannywood ba ne sanadiyar ɗaukakar sa, domin kuwa ko da su ko babu su Allah ya riga da ya rubuta dole su ya ɗaukaka. Sannan kuma dai alhamdulillah yanzu ana siyan magungunansa daga kowace ƙasa da ke faɗin duniya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Harkanka na magani, kamar 'yan masana'antar Kannywood su suka tada ka. Me yasa suka zo suka zama abokan gaban ka kuma?
Ba wanda ya tada ni a Kannywood.
Amma in muka ga
Ni na zo Kannywood na ba su aikin yi ne.
Kana ganin kamar leburorin ku kenan?
Sosai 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 sosai. Kafar sadarwar wannan taku tana talla. Wannan kafar sadarwar Da ni da na kawo talla da ku da na bawa talla, waye oga?
tana yi kowane iri. Amma kuma yanda ake
Tambaya dai zaki ban amsa. Kuna yin talla?
Muna yi.
In an kawo kuna karɓa?
Muna karɓa.
To, da ma'aikacin ku na nan da wanne ya kawo muku talla, wa yafi wani?
To duk dai.
A'a, wallahi sai kin faɗa in dai kuna son talla. Sai kin faɗa in dai kuna son talla.
Yadda
Da misali yanzu akwai kasuwanni a jihar Bauchi,
yawanci advert ɗin da ake maka, advert Kannywood ɗin ake ganin ake su suke To me yasa zaka dawo kana zagin su kana
a ina ne, a ina ne? Aiki na ba su suke mun. Ai ba wannan zaga a Kannywood.
Kayi maganganu.
Na ce faɗan zagin da na yi.
su ma sun fito sun Ban sani ba.
Ni dai an zaga, amma ni ban zagi kowa ba. Ba wanda na zaga.
Kai ka fara.
A to na zagi wa?
Kayi maganganu.
Ni dai menene zagi a Hausa? Zaki iya mun zagi da Hausa?
Zagi ba zai iya zama zagi direct ba, amma akwai maganan da za a yi ta a dunkule wacce dai ba magana mai daɗi.
Ban taɓa yin magana mara daɗi akan Kannywood ba. Aikin mai shadda daban na daban. Har yau kuma ban yi aikin mai shadda ba. Har yau. Har yau.
Baka ƙwace mishi waje ba kenan?
A to ni ma dama ai ba ni na bashi ba.
Amma kuma ka ƙwace mishi.
Ni ai ramin kaina nake, bana shiga na wani.
Chairman.
Ni bana shiga ramin wani, sai dai na yi nawa. Ai na shiga na wani ya min kankanta. Sai dai na gina nawa ramin na shiga da kaina.
Ka gina naka yayi faɗin da har ka kore shi kenan.
To ai ni da ban san ma akwai wani, ni kadai na sani. Ni ban san da kowa ba wallahi.
Baka san da mai shadda tare da chairman Ko kuma dai baƙe baƙen da kai ne.
Ni ban sani ba. A'a, to ai sai ka shiga gidan wani zaka san akwai sa. Ni fa da na zo nawa ramin na gina na shiga. Saboda haka inda
Ginin naka yafi nashi kenan, sai ka rusa nashi naka ta tashi?
Ai matsalar ni in na zo guri bana ganin kowa, kaina nake gani. Ni ban san akwai wani ba. Ai sai ka san da wani zaka ture shi. Ai ni a Kano dan ƙaramin sauro ne mai ka da uwar giwa. Eh.
Amma lokacin da aka yi wannan hatsaniyan, ka fito ka ba da haƙuri ko ka fahimtar da su?
Akwai kuma wani ya faɗa.
In na lura da akwai wani abu da yake nan a dunkule tsakaninka da su wanda baka son ka bayyana wa masu kallon mu.
Akwai abubuwa da dama.
Ko akwai wanda ka ware kenan kake gasawa maganganun naka da kake. Tunda kana da iyayen gida, kana da aminai, kuma ka fito ka yi wannan magana.
Ina da kuma ina da abokai. Ai ita ka'idar siyasa ba a yin shiru. Wasu da suke ganin ban da kirki, siyasar ce ba su fahimce ta ba. Ai ba yanda za a yi misali suna siyasa.
Siyasa ake magana ko kuma ana magana ne na kai mai magani.
Ko yanzu
Su kuma 'yan masana'antar Kannywood siyasa ne tsakanin ku?
Ai ni role biyu nake bugawa a Kannywood. Ina ba su aiki kuma muna siyasa tare da su. Amma ni ban taɓa zagin wani a Kannywood ba. Ban taɓa ba.
To yaya halakar ka take?
Amma ni akwai masu wanda in sun samu dama ma za su iya duka da ba zagi ba. Kawai ba zan da kun bane.
Akwai wata a ƙasa kenan.
Eh to ai watan tuna ma. Me jam'in wata da Hausa? Amma kusan Alhaji Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda na daɗe a ma'amalar da na yi da mutane ban ga mutum mara riko don ka masa laifi ba. Ban ga mutum mai yafiya kamar sa. Kusan yawanci ba mutumin da bai taɓa masa laifi ba kuma bai dawo an ci gaba da ma'amala ba. Kusan in ka caje masana'antar gaba ɗaya a haka ake. Saboda ni kullum abin da yasa ina gode wa mutum akan abin da ya ban. Idan na kalli damammakin da ya bani, ina godewa godiyar mara misaltuwa. Akwai lokacin da in ya ban wata dama ma sai in ga kamar ta yi yawa. To amma ina karɓa tun da shi ya bani, kuma ina ƙoƙarin sarrafa ta iya bakin gwargwado, kuma ina roƙon Allah ya hana ni kasawa a tawa a matsayina na ɗan adam.
IB Exclusive Media Concept.
Ana ganin Rarara yana irin ayyukan gina al'umma, gina masallatai da taimakon al'umma dai. Me kake gani ya jawo hankalin shi yake wa'annan abubuwan?
Iya harkan magani kake ko kuma akwai wani kasuwanci da kake yi daga gefe? Kwanaki hatsaniya ta kaure tsakaninka da jaruman masana'antar Kannywood. Me yake faruwa? Me ya faru? Amma kuma idan aka lura da yanayin farkon fara harkanka na magani, kamar 'yan masana'antar Kannywood su suka tada ka. Me yasa suka zo suka zama abokan gaban ka kuma? To yaya alakar ka take tsakaninka da Dauda Kahutu Rarara? Kana ta magana Rarara ya baka dama, ya baka dama, ka faɗa irin dangantakan ku har ka misalta shi da kaman wanda suka fito ciki ɗaya. Wani irin dama ya baka? Yaya kake ganin alaƙa tsakanin Rarara da Naziru, musamman kai da kake da kusanci da shi? Kake ganin alaƙa tsakanin mawaƙa, musamman ma mai gidanka Dauda Kahutu Rarara, da jaruman masana'antar Kano? Malam, kana ta magana ka ce babu abin da yake tsakaninka da 'yan Kannywood, ko kuma ka ce ma ka fito ka bada haƙuri. To yanzu yaya mu'amalarka da su? To har yanzu kana harkanka na magani ko kuma ka koma siyasa? An ce kai ka kore mai shadda a wajen Rarara. Idan zaɓe ya zo, kana ma APC za ku? Yaya kake hango zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027? Kana zama a garin Kano, ko ma a ce ka bar garinka ka zo cin arziki a garin Kano.
Sosai.
Yanzu ba idan muka duba siyasar Abba, NNPP ke mulki a Kano ba APC ba. Kuma kai mazaunin garin Kano ne, kuma kana cin arzikin garin Kano.
Sosai ma.
Za ku yi Abba kenan?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikici ya barke bayan da wani ya zagi Profeso Gwarzo, bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke tattare na wani matashi wanda aka hango shi ya zagi wannan babban profeso, wato Profeso Gwarzo, inda yake magana akan cewar fa Profeso Gwarzo bai san me yake yi ba, domin kuwa ya je na nema ya haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausa Fulani da kuma dai Hausa zalla, wato Hausa bakwai, inda dai ake ta maganganu akan cewar fa shi wannan matashi fa gaskiya ya faɗa. Inda kuma muka hangi wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato IBMJ, inda ya fito yake magana akan cewar fa wannan matashi fa ya kamata a kama shi a hukunta shi, domin kuwa wannan zagi fa da yawa Profeso Gwarzo ya kamata hukuma ta ɗauki mataki a kansa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Babu wani tsinanne da ya mace ta tsugunna ta haifa, ko waye shi a faɗin duniya, da zai fito ya yi maganar cewa wai da raba kan Hausa da Fulani, ko waye ubanka. Irin waɗannan maganganun yana tasiri a gurin jahilan Hausawa, yana tasiri a gurin jahilan Fulani waɗanda ba su san me suke ba. Bari ku ji tsinanne maganar da yake akan Profesa Gwarzo.
Yan iskan profesoshin Fulani, to kaga irin waɗanda muke nufi.
To duk mai jin Hausa, either ba Fulatani, either ba Zabarme, duk yaren da kake, in dai kana jin Hausa, ka zama part of the population ɗin Hausawa.
Da renin hankali da nuna mana cewa ba mu ma san me muke yi ba wallahi. Su ba su da wani buri da ya wuce a ce kawai babu Bahaushe. Ba su da wani buri da ya wuce a ce Bahaushe ya yarda babu shi. Ya ki fitowa ya yi kishin al'ummarsa, ko kuma ya ce a me isa ba a bari na ni ina mulki a jihata, ba a bari na ina sarki ko wani dan majalisa ko wasu abubuwa. To shi yasa suke kawo irin wannan shubha da waɗannan profesoshin. Professor Gwarzo kenan wannan.
A farfesu dai, farfesu, a ina farfesa nan?
Hausawa ne waɗannan. Wallahi Bahaushe sai ka miƙe, dole ma ka tashi kawai ka nemi 'yancin kanka a gurin waɗannan mutanen.
Wato duk lokacin da Bahaushe ya yadda da irin wannan fasarar ta duk wanda ya ji Hausa ya zama Bahaushe, to ba ranar da zai fito ya nemi 'yancin kansa.
Irinsu suna nan, in dai kaga an ce wai wani abu akan Bahaushe, to wallahi sai kaga Bafulatani ne. Ni ban sani ba wai yan uba muke da mutanen nan ko yaya muke da su. Me matsalar mu da su gaba ɗaya? Shi yasa muka ba da lokacin mu da aikin mu da komai namu ga ceton Bahaushe. In za su kama musu dubu ko za su ɗaure mu ko za su kashe mu, akwai dubu irin mu suna nan za su ci gaba da fitowa kawai su wayarwa da Bahaushe kai. Ba wani ɗan iska da ya sai zo ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan. Kaga 'yan iskan profesoshin Fulanin da nake nufi kenan. Duk lokacin da kaji na faɗa haka, to irin waɗannan ne suna nan da yawa.
To ba kai ba, ita tsohuwar kilakin tsohuwar karuwan uwar gidan taku da take ƙoƙarin ta cewa wai Bahaushe daban ba Fulatani daban, ita ma ta yi ta kasa. La'anan ne, ana jin magana ka san kai ba ma cikakken Bahaushe ba ne. Wallahi baka da asali a cikin Hausa. Ba Fulatani, duk wani kabila, duk wani yare da yake Najeriya, wallahi ba wani yare da bai da jini da Fulani, kowaye shi.
In dai a Najeriya kake, kowane yare suna auren Fulani kuma ana zaman lafiya. Ko inda za ku ji ana cewa wai ana tashin hankali tsakanin Hausa da Fulani, wallahi tallahi ɗaukan nauyin wannan ta'addancin ake yi. Kuma irin wannan tsinanniyar tsohuwar kilakin da sauransu su ne suke ɗaukan wannan nauyin ta'addancin. Wai Bahaushe, ka tsaya a matsayinka na Bahaushe, Fulani ba ɗan uwanka ba ne. A gidan uwarka Fulani ba ɗan uwan Bahaushe ba. Shegu 'ya'yan asara, 'ya'yan tsinannu, wanda duk masu fitowa suna maganan nan, wallahi kamar da na faɗa, ba su da asali a cikin Hausa. Kuma wallahi magana irin waɗannan jahilan mutanen yana tasiri a gurin wasu jahilan Hausawan da Fulani. Allah ya samu dace, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan Hausa da Fulani, Allah ka ƙara ba mu mafita a Najeriya. Wannan shine.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda aka gudanar da hira da Alhikima, inda yake bayyana cewar shi fa ba 'yan Kannywood bane sanadiyar ɗaukakar sa, inda akan wannan kalma da yayi ne fa rikici ya barke a TikTok, inda wasu 'yan comment section suke ta magana akan cewar fa gaskiya Alhikima butulu ne, domin kuwa fa a yanzu da ba dan ma dai an daina sa tallansa ba, da duk fim ɗin da za a saka fa sai an sako tallan Alhikima. To kuma yana magana da cewar ba 'yan Kannywood bane sanadiyar ɗaukakar sa, da dai wasu mutanen kuma suke magana akan cewar za ta iya yiwuwa fa ba su ne sanadiyar ɗaukakar tasa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan kalamai da Alhikima ya faɗa akan 'yan Kannywood? Sannan kun ga yadda rikici ya barke bayan da wani yaro ya zagi Professor Gwarzo, bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending, na wani matashi inda ya fito yake zagin Professor Gwarzo, inda a take fa wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ibrahim MJ, ya fito yana alwadai da shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.